Wadda mai girma gwamna Malam Umar Namadi 70% na abubuwan da yake mai da hankali a kai su ne ɓangaren matasa, ciyar da matasa gaba. Wadda mun zauna kai tsaye ga mu gashi a ƙungiyoyi daban-daban, kuma ya ba mu tabbaci zai tafiya da ƙungiyoyi kafaɗa da kafaɗa. Alhamdulillah, wannan in Allah yarda nan da ɗan wani lokaci mai girma gwamna mun san zai waici ƙungiyoyi, ƙungiyoyi kuma za su yi maraba kuma za su ji daɗi da wannan gwamnati nashi, Allah yarda.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Sheikh Abubakar Kafin Hausa, ciyaman na ƙungiyar Ɗan Moɗi Mobilization ta jihar Jigawa.
To Malam Ishaq, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Assalamu alaikum, na zo wannan fili ne mai albarka domin na bayyana irin nasarori da kuma abubuwa da gwamnati mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi ta cimma da kuma waɗanda take kan shiryawa matasan jihar Jigawa a yanzu.
Ma kamar a wani ɓangare da wani ɓangare? A baya ka zo ka koka bisa yadda ake gani kamar za a samu tuntsirewar wani ɓangare, har ma aka samu ɗan bori ake cewa ko kuma ɗan zanga-zangar lumana a jihar taku ta Jigawa. Yanzu me ka zo da shi?
Yanzu ɓangaren matasan ne su ma. Wasu shirye-shirye ne da mai girma gwamna ya yi domin su ɓangaren matasa na jihar Jigawa, mazansu da matansu, su sharɓi roman demokuraɗiyya a wannan gwamnati tasa. Wadda mai girma gwamna Malam Umar Namadi 70% na abubuwan da yake mai da hankali a kai su ne ɓangaren matasa, ciyar da matasa gaba. Alhamdulillahi, kowace gwamnati ko kuma kowace al'umma, matasa, a duk shugaban da yake kallon matasa, to su ne kyakkyawar gobe.
Kamar wannan wani karatu ne da 'yan siyasa suka saba yi, so nake in ji ka ce an yi wa ƙungiyoyin matasa irin naku kamar wani abu a gwamnatance ko a siyasance domin su tsira da mutuncin kansu, su dogara da kansu.
Alhamdulillahi, kamar dama don wannan tambayar dan ansa ta na zo. Akwai agency da za mu yi magana wadda mai girma gwamna ya faɗaɗa shi na Agency for Youth Empowerment Employment na jihar Jigawa, wadda mai girma Dr. Habib Muhammad Ubale Babura Kanya yake wakilta ko in ce yake jagorantar shi. A wannan ƙarƙashin agency an yi abubuwa masu tarin yawa wadda daga hawan mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi ya kalli wannan ɓangare, ya hau da ƙuduri na samarwa da matasa aikin yi, ba su aiki na gwamnati, ba su tallafi na kasuwanci tare da inganta sana'o'in da suke da su. Alhamdulillahi, daga hawan mai girma gwamna ya fara ayyukansa ne da buɗewa wannan agency, wadda agency ne wadda ya ɗauki matasa dubunnai. Farkon abin da aka fara buɗewa ko aka ƙaddamar a wannan agency shine a koya wa matasa mutum 363 ayyukan hannu, wadda suka kama gyaran bohol ne, gyaran waya ne, tare da ayyuka mabambanta dai na hannu, wadda za a tura su wurare skill acquisition center su je su koya domin su tsira da mutuncinsu. Wadda alhamdulillahi yanzu haka waɗannan matasa da nake ma magana an kammala da su. Kawai abin da ya rage yanzu shirin da ake yi a cikin nan da ɗan ƙaramin lokaci za a zo a yi bikin ƙaddamar da su, a kuma sallame su, a ba su aiki, a ba su jari. Sannan waɗanda za a haɗa su da local government su je su ci gaba da ayyukansu, kamar masu gyaran bohol da za su je su ci gaba da yin ayyuka a local government ɗinsu, da za a haɗa su da shugaban ƙaramar hukuma su je su ci gaba da aiki, a ƙaramar hukuma tana sallamar su. Sakamakon bawa ɓangaren ruwa muhimmanci da mai girma gwamna ya yi, sannan kuma kowace local government suke aiwatarwa, to sai aka ƙirƙiri wannan matasa domin su dinga rage wa kowace local government yawan neman mutanen da za su dinga yin aikin ruwa. Kaga waɗannan an samarwa da matasa bila adadin aikin yi wadda har a ƙarshen rayuwarsu za su dinga mora. Sannan a cikinsu akwai wanda aka koya wa aikin gyaran waya, waɗanda an ɗebe su an kai su santa mai kyau a Abuja, an koya musu wannan aiki kuma suna nan suna kan yi, alhamdulillahi. Wadda akwai kuma na biyu, akwai na biyu wadda an koya musu aikin haɗa solar installation, da an kai su a wuraren da ya kamata, an buɗe skill acquisition center da aka gyara wajen guda biyar, an kai su kuma Sun koya, wadda Allah da yanzu dama su ne batch na ƙarshe a cikin wanda aka koya wa aikin, su 363 ɗin nan, wadda alhamdulillah yanzu shirye-shiryen sallamarsa ake yi.
Wannan a iya cewa nauyi ne nasa a matsayinsa na gwamna ya samarwa da matasa marasa aikin yi aikin yi. Cewa ake waɗanda suka mar wahala har ya samu wannan nasara ta sai ya zama gwamna. Har yanzu ba a ga nosa a cikin koda ƙunshin mataimakansa na musamman, musamman irin masu ƙungiyoyi irin naku.
Alhamdulillah, akwai mataimaka na musamman mai girma gwamna, wadda nan gaba akwai list da za a sake saki na mataimakansa na musamman, wadda muna da tabbaci 100% cewa insha Allahu za a ga wakilcin ƙungiyoyi da suka yi wahala, suka yi fafutuka a ciki, wadda mun san mai girma gwamna ya ba mu tabbaci, wadda mun zauna kai tsaye ga mu gashi a ƙungiyoyi daban-daban, kuma ya ba mu tabbaci zai tafiya da ƙungiyoyi kafaɗa da kafaɗa. Alhamdulillah, wannan in Allah yadda nan da ɗan wani lokaci mai girma gwamna mun san zai waici ƙungiyoyi, ƙungiyoyi kuma za su yi maraba kuma za su ji daɗi da wannan gwamnati nashi, Allah yadda.
Bayan matasa da ya samar wa aikin yi, ina maganar inganta fannin tsaro da sauransu, musamman ta hanyar ɗiban matasa sabon jini a zuba wannan ɓangarorin a jihar Jigawa?
A ɓangaren samar da tsaro, mai girma gwamna ya dubi akwai ƙungiyoyin sa kai na bijilanti. Duk da mu jihar Jigawa, har ga Allah kowa ya sani cewa ba mu da matsala ta tsaro sosai a jihar mu. Muna da zaman lafiya. To wannan ya sa mai girma gwamna kwanakin baya ya siyi mashina masu yawa da kuma gyaran wasu motoci da aka yi na jami'an tsaro. Amma dai ba a ɗebi wasu ma'aikata na wasu, sai dai an duk lokacin gaman da ake so a bata tsaro ana kaiwa kamar a je a kafa kwamiti na invigilanti da za su dinga sintiri a layi suna duba kai da komowa. Ba zan manta ba, a kwanaki wasu abubuwa sun ɗan faru a ƙaramar hukumar mu ta Kafin Hausa, wadda mai girma gwamna bai ji daɗin wannan ba, a take ɗau mataki ya kawo jami'an tsaro har da sojoji ma a ciki domin su dinga sintiri a gari suna duba me ke faruwa. Alhamdulillah, muna da tsaro a jihar Jigawa, kuma mai girma gwamna yana kula duk abin da ya taso na wannan ɓangare yana yi. Sannan ƙungiyoyinsu kuma da suka haɗa na ƙungiyar bijilanti da sauran ƙungiyoyi na sa kai na gari, mai girma gwamna kwanaki ya sayi mashina, aƙalla suna da yawa, mashina sun kai guda 60, an samu ƙungiyoyi an ba su saboda issue irin wannan idan ya tashi a harkar tsaro, ko a cikin ƙauyuka ne ko a cikin gari, a zo a yi maganin abin.
Akwai maganar lafiya uwar jiki, wadda har yanzu ban ji ka faɗi wani abu na musamman da shi gwamna Ɗanmodi a wannan fannin ba zuwa yanzu a jihar Jigawa.
A ɓangaren lafiya, alhamdulillah, mai girma gwamna ɓangaren lafiya, ko a bajet da muka gani ya ware wa ɓangaren lafiya kaso kusan 15 a cikin bajet na jihar Jigawa. To alhamdulillahi, abubuwa akwai shirin, akwai dama NJ Helis a jihar Jigawa wanda suke aiki kusan su 1,000. To yanzu mai girma gwamna ya ba da tabbacin za a tabbatar da mutum 900, kusan 900, kusan 1,000 ne dai ba kaɗan a ciki, za a tabbatar da su, za a famanin nasu, a ba su ofa su ci gaba da yin aiki a matsayin ma'aikata na dindindin a kowane asibitoci a faɗin jihar Jigawa. Wadda bayan kuma haka za a sake ɗiban wasu mutum 1,000 ɗin da za su maye gurbinsu, su ma su ci gaba da taimakawa, tunda ka san harkar ɗiban ma'aikata ba harka ce ta ka zo ka yi ta lokaci guda kai tsaye, dole tana buƙatar shiri da kuma dubawa da kuma samarwa da ma'aikatan su kansu a duk wani abu da suke buƙata na walwala, saboda yanayin tsadar rayuwa da ake ciki.
Da ka zo wannan gaba a baya ka zo ka yi magana akan NJTH, yanzu a ina wannan tsari shi ya tsaya ne?
NJ Helis, NJ Tis da su waɗancan na baya, abinda mai girma gwamna ya yi, akwai wani kwamiti da gwamna ya yi magana a kai da suka kawa tun lokacin mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar, tsohon gwamna, minista na yanzu, aka ɗebe su. To akwai wani kwamiti da suka kawo mai girma gwamna rahoto tun a wancan lokacin. Mai girma gwamna ya nemi, mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya nemi wannan rahoto da suka kawo, da suka kai wancan, ya ce su kawo masa a sake dubawa a gani zai yiwu a yi amfani da shi. To alhamdulillah, abin da dama mai girma gwamna yake gudu shine kar a je a ɗebi ma'aikata a yi ƙunshi da ƙwarƙwata ake cewa ko kitso da ƙwarƙwata. To mai girma gwamna a ciki an duba an ga akwai ma'aikata na bogi, ko in ce wanda ba su karatu ba, masu satifiket na bogi wajen mutum 200. Akwai kuma duplicating na suna wanda sunansu ya canja, su ma aƙalla sun kai wajen mutum 70 da wani abu.
Akwai su ma hallau, akwai waɗanda kuma ba su da ma certificate ɗin, akwai kuma waɗansu ba 'yan jiha ba ne ba. To waɗannan issue ɗin ya sa mai girma gwamna ya ce za a sake dubawa domin a ɗebi mutanen da suka dace, kuma a tabbatar 'yan jiha aka ɗiba, masu experience aka ɗiba a kai, wanda kuma za su fitar da jihar Jigawa kunyar abubuwan da halin da ake ciki ɓangaren ilimi yanzu, domin su taimaka a fita kunya.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Jigawa shine, alhamdulillahi, mai girma gwamna Malam Umar Namadi, al'ummar jihar Jigawa yana yin bakin ƙoƙarinsa. Kamar duk ɓangarori da ba akwai ɓangarorin da bamu taɓa ba, akwai ɓangarorin wannan bawa tallafi da aka yi na 50,000 wajen mutum 200, akwai 50,000 wajen mutum 2,000 da aka bayar. Akwai su ma ɓangaren mata da aka ba su masu ƙananan sana'o'i, da kuma irin wannan koya matasa sana'o'in. Mai girma gwamna yana tsare-tsare domin matasa su samu kyakkyawar gobe. Akwai wannan da za a zo a raba food vendors, abubuwa ne, mashina ne da motoci da su matasa za su samu su dogara da kansu a wannan jiha tamu. Alhamdulillahi, daga ƙarshe ina miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma kwamanda na yaƙin mai girma gwamna Malam Umar Namadi, Alhaji Salu Muhammad Atafi, wadda duk inda ka gan shi hidima ce ta mai girma gwamna. Muna godiya da kulawa da ake bamu, kuma ake bawa 'yan jam'iyya, ake bawa kowa da kowa, wadda mun san in kana guri mai girma kwamanda, in Allah yarda ba za a tafi a bar 'yan ƙungiyoyi a baya ba. Mu matasa irinmu da in mun taso to muke ganin muna samun ku, muna ganin ku, mun gan ku kamar mun ga mai girma gwamna. Har yau abokanmu in sun gan ku kamar sun ga mai girma gwamna. A duk wanda yake da wani ƙuduri ne ya ga gwamna, in ya gan ku kamar ya ga gwamna ne. Alhamdulillahi, tare da abokin aikinsa akwai kwamishina na special duties Awal D Sankara, shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa akan matasa. Wannan gaisuwa tawa da fatan za ta je gare ku, kuma ku sake ƙaimi ga al'ummar jihar Jigawa da kuma ba mai girma gwamna shawara akan ayyuka managarta.